Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Captain Ahmad Junaid, kashi na 18, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da asuba yana kwance idon salamshe bayan ya dawo daga masallaci ya ji mutum kusa da shi. Buɗe ido ya da sauri ya miƙe zaune yana kallon ta, murmushi ya saka mata ya ce, "Good morning, Jewel." Ɗago ya zaunar da ita gefen shi, remote ya ɗauka. Ya kunna mata TV, wani kallo ta dinga yi ma tibin kamar idonta zai fito. Dariya ta bashi ya miƙe ya shiga ɗaki ya ga nas ɗin rakuɓe ƙasan gado tana bacci. Ya ce, "Nas Sharifa." Miƙewa ta da sauri tana murza ido, duk da ganin ta kasan a tsorace take. Ya murmushi ya ce, "Kin yi sallah?" Ta ce, "Yes." Ya ce, "Good." Brush da face ɗinsa ya ɗauko ya miƙa mata ya ce, "Za ki wanke mata baki." Ta karɓa tana kallon shi. Ya fito ya ɗago ta, ta ƙi tashi, idan ta ƙyar akan TV, ko ƙifta kirki ba ta yi. Dariya ta bashi sosai ya kuma ɗago ta ta fasa masa ihu a lokacin ba ta ɗauke idonta akan kallon ba. Ya ɗau remote ya kashe tibin, sai a sannan ta juya ta kalle shi. Ya murmushi ya ɗaga ta ta miƙe ya shiga ɗaki da ita. Kin yarda nas ɗin ta wanke mata baki ta yi, hakan ya sa ya wanke mata da kanshi. Ganin haɗiye komai take ya sa bai mata amfani da ruwan toilet ɗin ba. Ya fita ya ɗauko table water ya buɗe ya bata ta sha, ya kama hannunta suka fita, ya kalli nas ɗin ya ce, "Tea za ki je ki haɗo min please." Ba musu ta fita, sai ga ta ta dawo da cup ɗin tea, ya karɓa ya ce, "Thank you. Kafin ki tafi ki dawo." Ta ce, "Okay sir." Sannan ta fita. Jasmine ya shiga batin ta sha kaɗan ta ƙi shan sauran, da alama tea bai dame ta ba. Miƙewa ya tafi ya wanke bakinsa a toilet, juya wanda zai ya ganta tsaye a bayan shi. Murmushi ya yi ya kama hannunta suka fito ofis, ya zaunar da ita sannan ya shanye sauran tea ɗin. TV ya kunna mata don yana son fita ya gaida abban shi. Aiko ta nutsu sannan tana kallon mutanen da ke yawo a tibin. Ya miƙe hankali yanda ba za ta lura ba ya fita ya haura last floor ɗin zuwa ofis ɗin abban shi. Wani aikin Abba ya sa shi, ransa bai so ba amma bai yi musu ba ya shiga yi. Yana cikin yi aka katse power ɗin. Ya zaro ido sanin kila yanzu za ta fara ihu, da sauri ya dinga signing ɗin files ɗin. Cikin minti 15 ya gama ya fice ya sauka zuwa ofis ɗin shi. Yana buɗewa ya ga wayan ɗaki ya nufa ya tura, nan ma wayan. Ya zaro ido ya shiga toilet, nan ma babu ita, wani mugun tashi hankalinsa ya yi. Ya fito da sauri ya dinga dube-dube. Ya sauko har downstairs yana kallon nurse ɗin ya ce, "Ba ku ga wata mara lafiya ta sauko ba yanzu?" Bai jira cewar su ba ya fita harabar asibitin da sauri ya dinga dube-dube bai ganta ba. Kun masu gadi ya nufa da sauri ya tambaye suka ce masa ba su ga kowa ba. Komawa reception ya dinga yi ma nurse ɗin masifa, ba su ga wata ta sako ba yanzu nan. Nan suka shiga dube-dube su ma cikin ward ɗin. Haka aka yi ta neman ta cikin asibitin har da likitoci da cleaners. Wasu na tunanin anya kuwa Dr. Alamin dai daidai kansa yake, ganin yadda ya wani rikice na Sharifa ma duk hankalinta ya tashi. Barin da ta san ba mai hankali ba ce mara lafiya. Har Abba sai da ya sauko jin wai ana neman mara lafiya daga bakin wani likita. Kallon ɗan nasa kawai yake yana son sanin cewa wace mara lafiya ce wannan wanda shi kaɗai ya san da ita a asibitin. Salatin da Dr. Ibrahim wanda ofis ɗinsa ke kallon na Al'amin ya yi ya ja hankalin nas da wasu likitoci, da hanzari duk aka ƙarasa wajen. Aka gan shi tsaye bakin ofis ɗin yana kallon ciki da mamaki. Alamin ya ƙarasa shi ma yana kallon ofis ɗin, tsaye take a ofis ɗin. Duk ta yi kaca-kaca da uban files ɗin da ke kan tebul ɗinsa. Ta buɗe show glass duk ta watsar da magunguna da allurorin da ke ciki.
Alamin ya ɗan saci kallon abbansa da ya runguma hannu yana kallon ikon Allah. Daga likitocin har nas ɗin kallonta suke su kalli Alamin. Haka ya bata tsoro sosai ganin yadda aka taru bakin ƙofa ana kallonta. Ta fasa wani shegen ihu da ƙarfi tana kallon Alamin. Sun kuya da kansa ya ta dinga ihu can ta tafi bayan gilas da gudu. Ta laɓe har lokacin ihu take. Da ƙyar ya ɗago kai yana kallon abbansa ya ce, "Abba, brain disorder gare ta. Tana ƙarƙashin magunguna ne ana ba ta kulawa. Jiya da zan zo na taho da ita." Wani mugun kallo Abba ke masa ya ce, "Asibiti na yayi kama da na mahaukata sosai." Sosa kai yayi zai yi magana, Abba ya masa wani uban tsawa ya ce, "Uwarka za ka gaya min? Wasu mahaukatan iyayen ne suka baka ‘yarsu ka sa ta kai mata magani har kake yawo da ita." Ya limshe ido ya buɗe a hankali ya ce, "No, a gida nake mata treatment ɗin Abba. Dama akwai injection ɗin da nake mata da daddare ne, to kuma ka kira ni clinic shi yasa na taho da ita, yanzu ma zan maida ta gidansu." Abba ya ce, "Amma arnaye ne iyayenta ko?" Shiru ya yi bai ce komai ba. Abba ya ce, "Ka maida musu ‘yarsu, ka ba su shawarar su kai ta asibiti. Na kuma hana ka aikin nan daga yau. In ma kana son in ma ka aikin kake so to ka ba da hankali akan ɓangaren ka ne. Ko kuma ka koma can asibitin mahaukata ka dinga yawo da mahaukata har kana kawo min su asibiti suna man ɓarna." Daga haka bai juya ya bar wajen, nurses ɗin ma suka juya. Jiki ya sanya Alamin ya karasa cikin ofis ɗin ya kamo hannunta suka fita. Sai wani shishigewa jikinsa take a tsorace. Likitocin da ke gun suka bi shi da kallo. Hijab ɗinta ya sa mata suka fita zuwa gun motar shi. Ya sa ta shiga ya tada motar ya yi min ya bar harabar asibitin. Hotel ya nufa da ita don shi ne kaɗai zaɓinsa a lokacin. Yana fakin a harabar hotel ɗin kiran Junaid ya shigo wayarsa. Ya yi mamakin ganin kiran don ya san bai zuwa can gidan da safe, bari a ce ya je ya gani a rufe. Ya kalli agogo ya ga 7 da wani abu. Da ɗaga kiran ya yi daga ɗaya ɓangaren Junaid ya ce, "Na ga text ɗinka jiya kuma na sani. Na gani kuma da ka nuna kai babba ne." Alamin ya ce, "Me kake magana a kai?" Junaid ya ce, "Eh, ba wani pretending, kana ina yanzu?" Alamin ya kalli inda yake sannan ya gaya masa. Junaid ya ce, "Me kake a hotel?" Alamin ya shiru sannan ya ce, "Me yasa kake tambaya?" Junaid ya ce, "Magana za mu yi, zan iya zuwa?" Alamin ya ce, "Aikin fa?" Junaid ya ce, "Na ɗau hutun sati ɗaya." Alamin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To ya yi kyau, ka taho ka same ni yanzu." Daga haka ya katse wayar. Junaid ya sauke ajiyar zuciya ya dafe kansa. Don magana da Faisal ya masa jiya ya tsaya masa. So yake ji mai Al'amin zai ce game da shawarar Faisal. In har shi ma ya ba shi go ahead zai jarraba ya ga ko mai yiwuwa ne. Buɗe motar Alamin ya fito ya za ya fito da ita yana riƙe da hannunta suka shiga reception ɗin hotel ɗin. Babu wanda zai ganta ya ce mahaukaciya ce. Za a fi tunanin da ƙauye ta fito duba da yadda take kalle-kalle. Kamar idonta zai fito. Tana kuma shishshige shi. Ɗaki ya yi musu booking aka ba shi makulli ya haura sama. Yana riƙe da hannunta zaunar da ita a ɗakin yana kallonta. Tausayinta kawai yake. A hankali ya ce, "Allah ya baki lafiya." Ta dawo kusa da shi tana kallon shi. Wayarsa ne ya soma ringing ya ɗauka, ganin Junaid ne ya ɗaga ya gaya masa lambar room ɗin da yake. Cikin 'yan mintuna Junaid ya iso ɗakin ya murɗa ƙofa ya shigo. Tsayawa ya yi daga bakin ƙofa. Yana kallon su da mamaki. Alamin ya miƙe ya daga kafaɗa ya ce, "Ummi ta kusa gano abin da muke, shi yasa na ɗauke ta daga gidana." Alamin ya zaro ido ya ce, "Da gaske?" Alamin ya koma ya zauna ya ce, "Na fi tunanin gulma aka kai mata, ina tunanin kuma Khadija ce." Junaid ya girgiza kai ya ce, "No, Khadija ba za ta taɓa yi ba, ƙila dai ƙanwarka ce Sumayya." Kallon Salamin ya yi, Sumayya kuma ai ba ta san komai ba. Ta ba baki Junaid ya ƙaraso ɗakin yana kallon Jasmine da ita ma idon take kan shi.
Ya juya ya kalli Al'amin ya ce, "Nan kuka kwana kenan?" Al'amin ya girgiza kai ya ce, "Clinic, ka san me? Sai da ta tona min asiri ta sa Abba ya ganta. Gaba ɗaya yanzu yana fushi da ni." Junaid bai ce komai ba ya zauna gefen gado. Ta miƙe a hankali ta dawo kusa da shi ta tsaya tana kallon shi. Ya ɗan buɗe ido yana kallon ta shi ma ya ce, "Good morning." Alamin da ke kallon su ya ɗauke kai. Ya ce, "Na ji za ka kai ta Ogun State." Junaid ya ce, "But na canja plan yanzu." Alamin ya kalle shi ya ce, "Menene?" Junaid ya rufe ido ya kusan sakan 20 sannan ya buɗe a hankali ya ce, "Faisal ya bani shawaran aure ta kai. Ka san gidanmu an takura in fito da mata nan da sati, but kaga friend, ban san yarinyar nan ba, ban san daga inda ta fito ba, ban san me sanadin haukatar da ita ba. Bayan haka ban san ko matar aure ba ce. Kana ganin shawarar Faisal ya yi? Ya bani kwakwaran dalilai da yasa ya ce in aure ta, amma kuma ban tabbatar ba. 'Yan gidanmu ban tabbatar za su yarda ba." Tunda ya fara magana Alamin kallonsa yake ko ƙifta bai yi ba. Junaid ya kalle shi. Bai ce komai ba ya ce, "Ka yi shiru." Alamin ya yi saurin lumshe ido da yin wani murmushin da za a iya kiransa da hali ya ce, "Eh, shawara mai kyau. Za a fi samun natsuwa gun nema mata lafiya, babu fargaba." A hankali Junaid ya ce, "To ta ya zan kai ta gida a matsayin wacce zan aura a haukace, kuma sai in ce na iyayenta?" Alamin ya ce, "Ai tana da nutsuwa, shirya ta kawai za a yi, ka haɗa ta da budurwa kamar ta, irin a ce ƙawarta ɗin nan ce, ku je tare. Bai fi ku yi zaman minti 10 ba, ba ku fito ba, don haka ka tabbatar kana kusa da ita. Kar ka bar wajen. Matsalar da za a samu a nan shine ba za ta yi magana ba, but wannan ba komai ba ne, kawai sai ta yi mata za a yi tunanin kunya ne da ita, kuma ai gun Momi kaɗai za a kai ta, komai zai zo da sauƙi. Iyaye kuma ba matsala ba ne, mu san yadda za mu yi." Alamin shiru ya zuciyarsa na bugawa ya rasa dalili. Junaid ya ce, "Wannan kuwa zai yiwu?" Al'amin ya kalle shi ya ɗan yi murmushi ya ce, "Idan Allah ya yarda." Junaid ya lamshe ido ya ce, "To Allah ya sa, idan Allah ya bata lafiya sai in sauwaƙe mata ta nemi ‘yan uwanta." Kallon sa Alamin ya da sauri sai dai bai ce komai ba. Junaid ya ce, "To, ita mama da ke kula da ita na ka kai ta?" Alamin ya ce, "Na sallame ta." Junaid ya kalle shi da sauri ya ce, "Saboda me?" Alamin ya ce, "Ai na gama, Ummi ta tura a duba gidan." Junaid ya girgiza kai ya ce, "To yanzu ya za a yi da ita a nan?" Alamin ya ce, "Ban sani ba." Junaid ya ce, "Ka kira wannan nurse ɗin ta ranar nan mana." Ba musu Alamin ya fiddo wayarsa bayan sun gaisa ya gaya mata dalilin da ya kira ta. Ya kuma gaya mata inda za ta same shi kafin awa ɗaya ta iso gun. Alamin ya ce, "Ga kayanta nan, za ki shirya ta. Za ki tsaya da ita na kwana 2." Nurse ɗin ta ce, "But sir, ina da duty a asibiti da daddare." Junaid Al'amin ya kalla jin bai ce komai ba ya ce, "Ok, za mu san yadda za a yi zuwa anjima." Da za ka yi miƙe ya ce ma Junaid zai tafi gida. Junaid ya ce, "But ni ma tafiya zan yi." Kuɗi ya ciro a aljihunsa ya miƙa ma nurse, "Gashi ki siya muku abin da za ku ci. Kar ki kuma bar ta ita kaɗai a ɗaki." Shi da Alamin fita kawai ya yi, Junaid ya bi bayan shi. Tana ganin haka ta miƙe da sauri za ta bi su a rikice. Amma tuni suka rufe ƙofar, nurse ɗin ta kamo hannunta. Sanin ba ta komai ta ja ta suka koma ɗakin. Umma ce zaune tare da Hajiya falon Hajiyar, da ganin su kasan abin duniya ya dame su. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To Allah shi kyauta." Amma ita Suhaima dan uwarta bata tabbatar da abu ba za ta zo ta faɗi. Yanzu da ta zo gidan nan ya za mu yi? Gashi matar nan ba mutunci ne da ita ba. Mu dai Allah bai yiwo mu masu sa'a ba. Kila Hajiya ta ce, "Ai ni na ji daɗi da abin ya tsaya iya waya Balki.
Sai kin ji maganganun da ta gayan wallahi. Wayin cire ido a kan ɗanta. Maganganu dai babu daɗin ji. Ni ban sani ba. Sai dai ban tofa ba dan mu muka ja ma kanmu, shi yasa ba mayan mata da komai ba. Allah ya kyauta dai. Duk sai mace ta ja mana. Umma ta ce zai kuma iya yiwuwa fa akwai rufa-rufa ma. Ɗan nata da Junaid ɗin asiri kawai ta yi. Wannan tataccen ɗan nata kin san kuma fa bakinsu ɗaya da Amina. Hajiya ta ce ni wallahi duk abin ya ishe ni. Duk inda muka bullo ba nasara, wannan wace irin fitina ce. Gashi ni gabana kullum cikin faɗuwa yake. Kar ya ce tsinannen Humainan nan yake so. Kai ni na tabbata ma ita uwar za ta ce ya fito da ita. Kin ga fa 'yan kwanaki suka rage, wallahi duk hankalina a tashe yake. Umma ta tagumi ta ce ga dukkan alama uwar nan tasa ba a zaune take ba. Ita ma abin da muke yi shi take yi. Baki ga yau tun safe ta fita ba, ita da ba ta zuwa ko'ina. Umma ta ce to shige sai yau kika gani, ni ai tun ba yau ba na san ita ma a tsaye take. Bar ganin ta haka macijin saraka noke ci. Amma dai akwai wani filan ɗin da nake ta shiryawa a raina, sai dai wallahi ni kaina tsoronsa nake. Amma hakan kaɗai shine mafita ba boka ba. Malam cikin kwanciyar hankali, sai dai kuma filan ɗin na buƙatar haɗin kanmu ne. Babu baƙin ciki ko nuna bambanci bare ƙyashi in Suhaiman in ma muhibbarci. Hajiya ta ce ya babalki, ai mun zama ɗaya. Wallahi kawai gaya min wani filan ne wannan. Shigowar motar Junaid suka ji kowannensu ta yi shiru tana taɓa baki. Umma ta yi kwafa ta ce ka kusa shigowa hannu yaro. Junaid da gama fakin ya shiga fat ɗin momi, babu kowa falon, jin ana soye-soye a kicin ya nufi kicin ɗin. Umaina ce kicin ɗin tana suya nama. Tana ganin sa ta rai ta ɗauke kai ta ci gaba da abin da take. Ƙarasowa kicin ɗin yayi ya rungume hannayensa ya ce fitsara kika koyo gidan Aishan kenan. Ɗaure fuska ta yi sosai ta kashe gas ɗin ta rufe naman da ta soya ta juya. Za ta fita ya fusgo ta ta faɗo jikinsa. ‘Yar ƙara ta yi ya rungume ta yana kallon ta, tuni jikinta ya ɗaura. Ta fara tura shi tana cewa me aka yi Ahmad ka sake ni. Ɗago kanta ya yi ta kasa kallon fuskar shi. Sai ƙoƙarin ƙwace kanta take yi. Ya yi murmushi murya can ƙasa ya ce ba fitsara ba. Ta girgiza kai da sauri ba tare da ta bari sun haɗa ido ba ta ce dan Allah ka yi haƙuri, ban gane kai ba ne, ba zan ƙara ba. Muryar Fatima da ya ji ya sa ya sake ta da sauri, ko saƙon 3 ba ta ƙara ba ta fice daga kicin ɗin tana tuntuɓe. Juyawa shi ma ya fita yana mamakin hakan da ya yi don bai taɓa shigen hakan ba. Mominsa kaɗai yake rungumewa a rayuwar shi. Ƙarfe 4 da wani abu yana kwance a fat ɗinsa kiran Al'amin ya shigo wayarsa. Ya ɗaga daga ɗaya ɓangaren Al'amin ya ce, ka dai ji abin da nas ɗin nan ta ce ɗazu kuma baka kira ka ce ga yanda za a yi ba. Kai fa matsala gare ka. Junaid ya ɗan yi shiru kuma ya ce wallahi ban san yadda zan ce za a yi ba friend. Ba zai yiwu ba ka kai ta ko gidan friends ɗinka masu mata ba. Alamin ya ce kai ma ai na ga kana da friends ɗin masu mata. Kai ka kai ta mana. Daga haka ya katse wayar Junaid ya taɓa baki. Ya ajiye wayarsa ya koma ya kwanta. Khadija ce kwance a falon su misalin ƙarfe 8:30 ta fara bacci. Muhibba da ke falo ita ma zaune ta buge kafarta ta ce, ba za ki kai ma ya Ahmad ruwan Lipton ɗinsa ba, ba ne wai kina neman ki yi bacci. Kallonta Khadija ta yi tana murza ido, Lipton kuma a gun momi yake sha ai Muhibba. Muhibba ta ce, amma yanzu ya aiko Humaina wai ki dafa masa ki kai mishi. Oh, ba kya son falon ashi. Mikewa Khadija ce ta ce da gaske? Muhibba ta taɓa baki ta ci gaba da kallo abinta. Ta ce a ƙarya. Hajiya dai abincin gabanta take ci, amma da hankalinta na kansu. Haka ma Suhaima da ke falon. Hajiya ta ce shegiya da ni ce na tashe ki yanzu ki dafa min Lipton.
Fa za ki yi ba, amma da yake Ahmad ne, wato uban da ya haife ki, aikin tashi. Turo baki ta ta miƙe ta nufi kicin. Muhibba ta kalli Hajiya, Hajiya ta yi murmushinta, ta ci gaba da cin abincinta. Khadija na shiga kicin ɗin ta shiga dafa masa ruwan Lipton da kayan ƙamshi sosai kamar dai yanda yake so. Hajiya ta ce ta kwalo mata kira ta fito. Hajiya ta ce, "Tafi ki ɗauko min wayata a sama." Tana haurawa sama Hajiya ta kalli Suhaima ta ce, "Tashi." Da gudu Suhaima ta nufi kicin ɗin. Ba ɗan lokaci ba ta fito da sauri ta zamanta. Daidai lokacin da Khadija ta ɗauko ta miƙa ma uwarta wayar ta nufi kicin. Cikin 'yan mintuna kaɗan ta fito riƙe da mug ta da murfi ta fice daga falon. Duk suka bi ta da kallo. Junaid na zaune a falo yana kallon ƙwallo. Sai duk sansa da ƙwallo ranar baya masa daɗi. Gaba ɗaya tunanin yadda zai fara yawo kawo Jasmine gun Momi ranar Lahadi kamar yadda Alamin ya bai shawara yake. Kwankwasa ƙofa aka yi, ya juya sauri lokaci ɗaya ga Khadija ta buɗe ta shigo da sallama ta ce, "Gashi yaya." Kallonta ya tsaya yi kafin ya ce, "Meye wannan?" Ta ce, "Lipton mana. Wai Humaina ta ce ka ce in dafa maka." Ya ɗan buɗe ido bai dai ce komai ba, ta ƙaraso ta ajiye masa ta juya ta fice. Buɗe mug ɗin ya lumshe ido ganin Lipton ɗin yadda yake so. Dama can ita ke masa, Momi ta hana, wai ba ta son yana cin duk abin da zai fito daga side ɗinsu. Rufewa ya ci gaba da kallon shi. Ta uwa, a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.